Mai gari ya tura ni in kira ka.
Kai matsala gare ka, matsala gare ka. Idan muka yi abu tsakanina da kai sirri ne a bari.
An sa shi shara gaba.
Kai kuma dama baka gani ba. Ka ƙara
Na gani har shara na Allah ya taimaki mai gari.
Allah ya taimake
Assalamu alaikum jama'a.
Mai gari namu.
Da girman kujerar
Barka ka da zuwa.
Ayin lahiya. A matsayina na mai garin Kadirka. Kai, babu wata wai hanyar za a samu kuɗi.
Wallahi akwai hanyoyi da yawa, mai gari.
Na gode.
Akwai hanyoyi da yawa. Su da wannan na jawo su, na gwada musu turan nan.
Ai, kwantar da hankalinka.
Amma yanzu babu abin da suka gani. Na gwada musu wasu motoci da ke ka ga ɗaya can,
Da wuƙa can ba.
Ga ta can.
ga ta can ta yi haka ko? Na ga musu akwai motoci.
Mai gari ka kawo kuka gidan mutuwa.
Wannan motocin suna shigowa kullum cikin garin ka ba tare da izinin ka ba, suna zuwa suna wasu abubuwan wanda ba sani ba.
Ran nan ka har kuɗi suka zidda.
Nawa ka tsinta?
Kuɗaɗe ne da yawa nan na kawo mai gari su.
Ni kai na mai gari na kawo mai bandar guda na kuɗaɗen nan.
Ka san yadda nake ni saboda neman kuɗi na da son kuɗi na. Akalla ina da biliyan ta haɗari a cikin account.
Ga kuɗi ga neman kuɗi.
To mai gari, me za ka yi me za ka yi da wasu kuɗi kuma yanzu?
Amma in naga sabo akuya, Naga sabo akuya ban san da ita a gari na ba, sai ta biya tax. Kai, duk wata akuya da ka sani a wannan ƙauye namu na garin Kadirka, sai an biya mata tax. Ko ba ka ba?
Hakan take wannan mai
Soro soro, wannan soro ke addaba mai gari.
Wai mai gari, me kake da kuɗi dan Allah, mai gari? Duk kuɗin ka, mai gari, kai.
In kyankyasa maka.
Haba.
In kyankyasa maka.
Ka tara kuɗi ka wuce ta toshi.
Haba! Ka ji ai.
Kuma ni akwai abin da nake shirya mana ƙauye namu mai albarka. Akwai wasu 'yan mata da na ga suna yawo cikin ƙauyen nan.
Wannan yarinya ce.
Lantana.
Ƴan gidan Alhaji Tukur.
Salamu alaikum.
Kai, haba, wanda ka san Ita ce.
A gidan Ladi mai ɗan wake.
Ko ma wace ce?
Wannan yarinya.
Kuna ji?
Ba su bane
Ina shirya musu wata abu so nake in kwashe su.
Atika.
Mu ta ƙasa wannan farin mutanen nan. Sai abin. Sai mu kawo mu kuɗin.
Da wannan yarinya na ja.
Mene ne abin nan?
Sana'a da ke ce.
Arise, O compatriots.
Ai ga ɗan tani likita nan ya dawo, shi matsalar shi ɗaya, ƙasar shi yake ma aiki, bai yadda a hidda shi waje wai je mutane aiki. To amma kuma da zai yadda mu ɗaukai mu kai shi ƙasar waje, wallahi kana iya samun miliyan 100 kai tsaye.
Ɗan yarinya ina ne shi ba za a yi da shi ba a samu arziki.
Kai ka ji halin shi.
Ɗan yarinya ina ne shi?
Kuma wallahi kuɗi za a samu.
A je a to mana shi. A je a to mana shi.
Za a san baɗo shi kenan.
Ɗan yarinya ina ne shi ga arziki ya zo man. Ya! Likita bankan Turai ba kwa so a mutu kuma ba kwa so a ji sauƙi, sai dai a ce wayo. Na ji an ce ka iya likitanci. Abin da nake so da kai, kuɗi za mu nema da kai, za mu kai ka nan ƙasar waje, za mu nemi kuɗi da kai, kasuwanci za mu yi da kai. Eh, ya ka gani?
Gaskiya mai gari, a ni ba zan iya tafiya wa wata ƙasa in mata aiki ga ƙasata.
Ya,
Gaskiya ƙasata zan ma aiki, ko ba haka ba? Duk abubuwan da kake gani, wannan alkhairan da kake gani, duk cikin ƙasata na samu. Amma me zai hana da wannan kuɗin naka, mai gari, da zuwa kai ka gina asibiti kyauta, magani kyauta, 'yan ƙasa suka amfana, ina ji za ka samu lada. Ina ganin haka kuma wata rana mutane ba za su manta da kai ba.
Hattara ɗan tani likita.
Ina ganin haka yafi.
Hattara ɗan tani likita. Hattara.
Na gode.
Hattara.